Zuwa ba ta so. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa masu girma na kusa da na nesa, ina mika mana gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Yau muna uku ga watan Rabi'ul Sani ko huɗu ne? Yau ana 3 ga wata insha Allah ta'ala, haka ne? Hijirar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina 5, yau ana 5. To, ikon Allah, kwanakin sun tafi kenan. Yau ana 5 ga watan Rabiul Awwal, Rabiul Sani, hijirar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda kuwa ya dace da yau 30 ga watar 10 miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam shekara 2022. Yau ma kaman kullum, Allah bisa kaddarawansa da ganin damansa ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, a wannan senta na Darul Hadith Islamic Center, wadda yake cikin wannan gari na Mubi a jihar Adamawa a ƙasarmu Najeriya. Mun haɗu saboda ci gaba da karatun littafin Mukhtasar Al-Akhdari, tare da ganin wato sharha daga gujar magabata, ba tare da tsawaitawa ba kuma ba tare da sukewa ƙwarai ba. Muna cikin bayani dangane da abin da ya shafi sarki. Yau ina ji shine darasinmu na goma sha nawa? 14 ko? Yau na 14 insha Allah ta'ala. Muna cikin bayani dangane da abin da ya shafi tsarki. Mun yi bayani dangane da abin da ya shafi alwala. Mun shiga bayanai akan farillan alwala a mako da ya gabata, a mako biyu da suka gabata. Mako da ya gabata Allah ya jarabe ni da baki, sungullar baki, wadda ya kai ga sallama da kyar na samu ranan, saboda yawan da al'umma suka yi da kuma bukatu na sulhu ya ajiye ni, wadda don dole kawai na ba da sanarwa a kurarren lokaci cewa ba za a samu yin karatun ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya karɓi ayyukan nan da ake gabatarwa. Za mu tashi akan bayanin alwala insha Allah. Muna cikin fara'idul wudu ko? To, malam ya ce mana don mun ambata guda biyu ne ko guda uku sai lokaci ya yi halinsa.
Fara'idul wudu, fasali da ke magana akan fara'idul wudu, farillan alwala, ya ce sab'un, guda bakwai ne. Farillan alwala guda bakwai ne. Na farko akwai anniyatu, ɗaura niyya. Na biyu akwai ghaslul wajhi, wanke fuska. Na uku akwai ghaslul yadaini, wanke hannaye, ilal mirfaqaini, har zuwa gwiwowin hannu. Na huɗu akwai mas'ur ra'as, shafan kai. Na biyar akwai ghaslur rijlain, wanke kafafuwa, ilal ka'abain, zuwa idanun sawu. Sai kuma waddalk, da cuccuɗawa, walfaur, da kuma gaggautawa yinsa a lokaci guda. Waɗannan su ne farillai guda bakwai da malam ya ambata mana na alwala. Idan muka ce alfara'id, jam'i ne na alfarida, ina fatar mun gane. Alfara'id jam'i ne na alfaridatu. Alfarida ma'ananta shine ma yusabu fa'iluhu imtithalan wala wa yu'aqabu tarikuhu tahawunan. Shine abin da idan mutum ya aikata shi, to za a bashi lada sakamakon wannan aiki da ya yi. Idan kuwa mutum ya kiya aikata shi da gangan, na'am, ya kiya aikata shi da gangan, zai samu zunubi akan rashin aikata wannan. Sannan na biyu, ibada da yake aikatawa, to wannan ibadan za ta rushe, za ta ɓace. In mutum ya bar farilla, ibadan tana ɓacewa. Misali yanzu alwala, da gangan kawai sai mutum yake wanke fuska. Wanke fuska farilla ne daga cikin farillan alwala. Sai mutum yake wanke fuska, to wannan alwalan bayi da wannan alwalan. Jama'a mun gane? Bayi da wannan alwala ɗin. To, wai me kuke taɓe-taɓen ne? Gashi kun na'am. Ina fatar mun gane ko? So wannan shine ma'anar alfaridatu, farilla ɗin. To kalmar alwudu, alwudu idan aka karanta shi kalma ne wanda asalinsa an gusuro shi ne daga kalmar wada'atu, alwada'atu. Alwada'a ita ce haske. Mun gane ko? Ko a ce annazafa. Alwada'a wa hiya nazafa, ita ce a sabta, tana iya zamantowa sabta ko haske. Hakanar ana ce alwada'atu, ana cewa kalmar wada'a, wato ana ce alhusun ko alhasan, wato kyawu. Idan aka ce kai undur ila wajhil wada'a, wato zuwa ga fuska wanda take mai kyau, ai wajhul jamil, fuska wanda yake mai kyau. Ko a ce a cire wannan wada'a sai a ce wadi'a, ina fatar mun gane, a ce wajhun wadi'un, wato fuska hasanun jamilun, fuska mai kyau wanda yake kyakkyawa. Ana ce wadi'ul wajhi, ana nufin naziful wajhi, ina fatar mun gane, fuska mai sabta. Kenar kalmar alwudu'u yana zuwa daga kalmar wada'atu. Alwada'atu shine tsafta, ina fatar mun gane ko jama'a, wato tsafta. Allah ya sa mun dace. To kalmar nan idan aka ce alwudu'u da yi wa wawun dhamma, to ana nufin aikin. Amma idan aka ce alwadu'u da yi wa wawun fataha, ana nufin wato abin da ake alwala da shi shine ruwan alwala. Ana ce alwadu'u, alwadu'u, wato ruwan alwala shine alwadu'u. Amma in ka ce alwudu'u, to alwalan kansa shine alwudu, aikin shine alwudu. Ruwan da za a yi Alwalan da shi alwadu'u. Jama'a mun gane? To sai mu kalli waɗannan. Shi alwala farilla ne kamar yadda muka sani, yana daga cikin kuma mabuɗai na sallah wadda idan babu shi ma'ana Allah ba zai karɓi ibadarka ba. Don hadisi ya tabbata a cikin Tirmizi, miftahu salah at-tuhur, at-tuhur da damma, miftahu salah at-tuhur wa tahrimuha at-takbir wa tahlimuha at-taslim. To mabudin sallah shine alwudu, at-tuhur, at-tuhur kuma shine alwudu, alwala. Ya zo a hadisin Abu Hurairata radiyallahu ta'ala anhu, Abu Hurairata ya ce manzon Allah ya ce la tuqbalu salatu man ahdasa hatta yatawadda. La tuqbalu salatu man ahdasa, ba za a karɓi sallar wanda yayi kari ba hatta yatawadda, har sai yayi alwala. In baka yi alwala ba, ba za a karɓi sallar ka ba. In baka yi alwala ba, ba za a karɓi sallar ka ba. Kenan a sai alwala yana daga cikin sababi da yake sawa a karɓi sallah. To don haka alwala sharaɗi ne daga cikin mai sharaɗin ingancin sallah. In mutum ya yi sallah babu alwala to babu sallah. Yana daga cikin kuma abin da za mu fahimta, mutum ya ki yin alwala da gangan yana jawo masa azaba ta bulala a gobe kiyama. Wani hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin wani mutum an tada shi a gobe kiyama, mala'iku suka ce za mu maka bulala 100. Ya ce ya Allah a yafe mini, a mini sassauci. Aka rage zuwa 90, ya roka a yi mai sassauci, aka rage 80, 70, 60, 40 har zuwa 10. Ya ce a masa sassauci. Aka ce to za a maka bulala kwara ɗaya dol. Sai ce to ya amince. Sai aka ce mala'ika ya mai bulalan. Mala'ika da ya ɗaga bulala ya zabga mai wannan bulalan, sai da ya tarwasa ya ƙone. Aka sake haɗa shi, ya ce ya Allah, wannan irin azaba da aka mini, akan me aka yi mini? Aka ce domin ka taɓa yin wata sallah ba tare da alwala ba. Ya taɓa wata sallah a rayuwansa ba tare da alwala cikakkiya ba. Kun fahimci wannan? To kenar kaga a sai ka zamanto kana yin sallah kawai ba tare da ka kula da alwalarka ba, kamar kana gayyato wa kanka sababin azaba ne. Ni da ku Allah ya sare mu. Farillan alwala guda bakwai ne. Na farko akwai niyya. Niyya, mahallin niyya shine zuciya. A zuciya ake yin niyya. Lokacin ɗaura niyya kuwa shine kafin nar mutum ya je zuwa ga alwalar, to wannan lokaci ɗin ne lokacin yin niyya. Menene niyya? Inbi'asul qalb, wato zaburar da zuciya akan aiki da zai kasa a gabanka shine ma'anar niyya. Ba wai sai ka furta shi ba. Wa talaffuzu biha bid'a, furta kalmar niyya bid'a ce. Ka ce Allahumma inni nawaitu alwudu'u li salatil maghribi kaza, wannan bid'a ce. Jama'a mun gane ko? Wannan bid'a ce, shari'a ba ta yadda da ita ba. Abinda shari'a ta yadda da ita shine niyya idan ka tashi shine lokaci da ka zabura zaka je ka yi wannan aikin, inda za a tambaye ka me yasa ka ɗauki buta zaka je bayan gida, ka ce to zan yi alwala ne. Me yasa ka zauna a wannan gurin? Zan yi alwala ne. To wannan ya wadatar da kai wajen niyya. Da kowane yare kuwa daga cikin yarurruka da zuciyarka yake tunani da shi. Mun gane wannan? Domin babu niyya ba wannan alwala ɗin. Ya tabbata a Ƙur'anin Allah, wa ma umiru illa liya'budullaha. Allah ya ce ba mu umurce su ba sai don su bauta wa Allah. Mukhlisina, suna masu sarkake lahu dina, addini a gare shi. Kaga mukhlisina lahu niyyat kenan. Suna masu sarkake niyoyinsu a lokacin bauta.
Kuma ku dubi ayan nan da Allah ya ambata mana farillan alwala guda biyar a cikin Suratul Ma'ida, farillan alwala ɗin kuma guda bakwai ɗin ma duka, iza kumtum ila sala, da Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, sai ce iza kumtum, idan kuka tasamma. Kaga idan kuka tasamma, a cikin nan malamai suka ce akwai niyya. Duk lokaci da ka tashi za ka yi abu, in aka tambaye ka me ka tashi ka ce kaza, to ka riga da ka yi mai niyya. Hadisi kan sananne ne, hadisin Umar bin al-Khattab wadda Imam al-Bukhari ya rawaito, innamal a'malu binniyat. Wannan hadisin sananne ne. To don me mutum zai yi niyya? Mutum zai yi niyya da alwalansa dan ɗayar, dan wato istibahati sala, niyyarsa listibahati sala, ma'ana don ya halasta wa kansa yin ibadan da Allah ya shar'anta mata sarki, ita ce sallah. Jama'a mun gane? Dan me zan yi alwala? Don in samu halasci na yin wannan sallah ɗin. To shine don dalilin da yasa za ka yi alwala kenan. To sa'annar a yaushe mutum zai yi wannan niyya ɗin? Zai yi wannan niyyan ne a lokaci da zai wanke hannayensa. Wasu malamai suka ce a'a, a lokacin da zai wanke fuskansa, wadda wannan shine mashhuri a gwajar wato mazhabar Malikiya. Wannan shine abin da ya fi shahara. To ana yin alwala domin ababe da yawa. Duk ibada da muka sani an sharɗanta masa alwala, to bai halatta ka yi shi sai da wannan alwala ɗin. Kamar misali ɗaukan littafin Allah subhanahu wa ta'ala, shine Alkur'ani mai girma, kamar haka ɗawafi, kamar haka sallah da sauransu. Na biyu shine na biyu daga cikin farillan shine ghaslul wajhi, wanke fuska. Wanke fuska farilla ne, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu iza qumtum ila salati, sai ce faghsilu wujuhakum, ku wanke fuskokinku. To wanke fuska na daga cikin farillan alwala. To yaya ake wanke fuska? Ana wankewa ne min manabiti sha'ar, daga masarar gashin kai, ila zakan, zuwa haɓa. Wannan wajen shine asalin length ɗin fuskar mutum, tsawon fuskar mutum daga masarar gashin kai zuwa haɓansa. Ga wanda yake da gemu, gashi a haɓansa, sai a ce wato zuwa gemunsa. Sanar faɗin kuwa min watadil uznil yumna ila watadil uznil yusra, daga gefen wannan ramin kunne na dama zuwa wato ramin kunne na hagu. Wannan shine faɗin fuska ɗin. Jama'a mun gane? Tsawon shi daga masarar gashin kai zuwa haɓa, sanar daga faɗin daga kunnen nan zuwa wannan kunne. Ina fatar mun gane ko? Idan mutum ya wanke fuskansa kamar haka, to ya yi irin wanke fuska ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yadda hadisi ya tabbata a cikin Muwaɗɗa juz'i na farko hadisi na 64, da kuma cikin littafin Bukhari hadisi na 185, da kuma cikin littafin Imam Muslim hadisi na 554. Waɗannan duka sun nuna mana hadisin Yahya Almazini daga babansa, daga Abdullahi bin Zaid bin Asim, daga kakansa Amr bin Yahya Al-Mazini kenan, ya kasance daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani daga cikin tabi'ai ya tambaye shi wannan hadisi. Abinda ya sa na kawo shi kusan shine hadisi mutawatiri. Tabi'i ya tambaye shi ya ce, hal tastati an turiyani kaifa kana Rasulullahi yatawadda? Ko zaka iya nuna mini yadda manzon Allah yake yin alwala idan ya zo yin alwala?
Faƙala, sai Abdullahi ya ce, Abdullahi bin Zaid bin Asim sai ce, na'am, e zan iya. Fada'a bi wadu'in, sai ce a kawo wadu, ruwa, ruwa na alwala. Fa afraga ala yadayhi, ya zuba ruwan a hannun shi, ya wanke tafin hannunsa marrataini sau bibbiyu, marrataini sau bibbiyu. Summa tamadmada, sa'anar ya kurkure bakinsa. Wastan thara, ya shaki ruwa ya face salasan sau uku. Summa ghasla wajhahu salasan, sai wanke fuskansa sau uku. Anan kun ga mahallin shahid shine ghaslul wajhi. Kaga sai ya wanke fuskansa a nan salasan sau uku. Kenan wanke fuska ta tabbata daga cikin wato sifar alwala. Sai na huɗu shine ghaslul yadayn, wanke hannaye ilal mirfaqaini, har zuwa gwiwowi. To idan aka ce ila, shin ana nufin zuwa gwiwar, ma'ana idan ka zo daura da gwiwar ka saya? A'a, ko za ana nufin ilal, wato ana nufin ma'al marafiq, tare da wato gwiwowin hannu. Malamai suka ce ihtiyatan shine a wanke shi har zuwa gwiwowin hannu, ma'ana a wanke tare da gwiwowin hannu. Wannan kuwa shine abin da ya tabbata a hadisin Abu Hurairata radiyallahu ta'ala anhu, wadda mun karanta shi a cikin Umdatul Ahkam. Sai kuma na gaba shine akwai mashur ra'asi. Mashur ra'asi, shafan kai. Yana wajaba mutum ya shafi kansa. Idan mutum ya shafi kansa, shafan zai fara ne daga masirar gashin kai inda yake fara wanke fuskansa zuwa har keyarsa, sanar ko sai ya dawo da shi. Wannan shafan kai wajibi ne da faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, famsahu bi ru'usikum, wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kawukanku. Kuma an samu daga cikin as-sunanul fi'iliya, sunnoni na aikin manzon Allah, ya tabbata annabi yana shafan kansa. Ina fatar mun gane. Sai dai shafan kan manzon Allah ya zo a riwayu mabambanta. Idan annabi sallallahu alaihi wasallama yana da rawani a kansa, to yakan shafa farkon gashi da suke gaban, wato inda rawani bai rufe ba, saurar kuwa sai ya bi da hannunsa akan rawanin, sai ya kuma sake daworwa. Ina fatar mun gane. To kamar haka mace ita ma idan tana cikin muharramanta, tana da kuma hijabi a kanta, wadda idan ta kwaranye wannan zai bayyana wato gashin kanta, wadda gashin kanta yana daga cikin al'auran jikinta, to sai ta yi shafa a kan hijabinta. Wannan shine abin da malamai suka tafi a kai. To ya tabbata Arrabi' bint al-Mu'awwis ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana alwala, annaha ra'atin nabiyya sallallahu alaihi wasallama yatawadda, ta ga annabi yana alwala. Qalat masaha ra'sahu, sai annabi ya shafi kansa, wa masaha ma aqbala minhu wa ma adbara, ya shafi abin da yake magabacin kansa da kuma abin da yake baya. Wasu dugaihi, har da kudu kundunsa, wannan gwajen annabi ya haɗa ya shafa gaba ɗaya. Wa uzunaihi, da kuma kunnuwansa, marratan wahida, so ɗaya kawai. Wannan hadisi ɗin yana cikin Sunanu Tirmizi, hadisi ne kuma hasani sahihi, inji Imam at-Tirmizi rahmatullahi alaihi. To kenar in mun takaito a haka za mu ce shafan kai sunna ce, shafan kai farilla ce, saboda ya tabbata annabi ba a taba ganin yayi alwala ba face sai da ya shafi kansa. Kuma ga ayan Qur'ani, umurni ne Allah yi da ya ce faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq, sai ya ce wamsahu bi ru'usikum, wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kawukanku. A sai shafan kai farilla ne. To sai a nan malamai suka kara wa juna ilimi gwajar tattaunawa, sai suka ce a mazhaba ta Malikiya aka tafi akan cewa almasku, shafan kai, Sai ya zame jami'ur ra'as, dukkan kai ɗin, kamar yadda hadisin Arrabi' bintil Mu'awwiz ya zo. Kaga ya nuna cewa kan gaba ɗaya Annabi ya shafa. Imamu Shafi'i ya tafi akan wancan hadisi da muka yi magana na bayanin rawani, ya ce to a sai in dai har za a shafi wani ɓangaren kai, a sai mashu jami'in ra'asi ba wajibi ba ne. Sai ce kawai abinda Allah yake so a shafi wani ɓangare dai, a samu ɓangaren kai an yi mai wannan shafa ɗin. Jama'a, mun gane wannan? To sai ya zamanto in ka ɗauka a mazhaban Shafi'iyya, to sai ya zamanto mashu ra'as kawai, ba dole sai ka shafi dukkan kai ba. Shi yasa za ka ga wani idan ya zo shafa sai ya yi haka, ina fatar mun gane, sai ya ɗan shafa iya wani ɓangare kawai na gashin kansa. Don a mazhabar wasu cewa suka yi inda za ka shafi alal akalli a samu gashi 10 ya taɓa ruwa, to ka yi shafan kai, ya yi isƙaƙin wajibcin shafan kai. To a Malikiya an tafi akan cewa shafar dukkan kai, to kuma ihtiyatan mu tafi akan cewa a shafi dukkan kai ɗin, wannan shine yafi, amma Allah ta'ala ya hore mana kowanne zaka iya. Sai na gaba shine ghaslur rijlain, wanke kafafu. Wanke kafafu wankewa ake yi, ba shafa ake yi ba. Don Ƙur'ani haka ya zo ya ce faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiki wamsahu bi ru'usikum, sai ce wa arjulakum ilal ka'abai. Wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kawukanku, wa aydiyak wa arjulakum, da kafafunku. Sai wasu malamai sai suka fahimci cewa ana nufin idan aka zo kafa ai ba wankewa za a yi ba, tunda aka ce wa arjulakum ana magana akan shafan kai, sai aka ce wa arjulakum, da kafafunku. Sai suka ce ai ana nufin an yi adafin nan ne akan wamsahu, sai zamanto wamsahu bi ru'usikum wamsahu bi arjulikum ake nufi. Jama'a, mun gane? A'a, sai mu ce a'a, ba haka ma'anar ayar take ba. Aya ana fassara ta ne da ɗayar ababe guda shidda. Jama'a, muna ganewa? Na farko, ana fassara aya da aya ‘yar uwarta, shine tafsirul Qur'anu bil Qur'an, fassara Qur'ani da Qur'ani. Idan ba a samu ba, sai a koma tafsirul Qur'ani bis sunna, fassara Qur'ani da abin da ya tabbata daga sunnar Manzon Allah. To a sunnar Manzon Allah kuwa sunnoni ne kamar kala bakwai. Jama'a, muna ganewa? In an ce sunna, ababe guda bakwai su ake kiransu sunna. Qaulun nabi, abinda Annabi ya faɗa, abinda Annabi ya faɗa, au fi'luhu. Na biyu shine abun da ya aikata. Na uku, taqariruhu, abunda Annabi ya ga an aikata a gaban shi bai yi hani ba. Na huɗu, sifatuhul khulqiyya, ɗabi'un Annabi, na ɗabi'un Annabi wanda sahabbai suka sifanta mana da shi: haƙuri, jimriya, yafiya, gaskiya, amana da sauransu. Wannan ana kiranta sunna. Sifatuhul khalqiyya, sai sifarsa ta halitta. Annabi ba dogo yake sala ba, ba wada ba, ba darawada ba, ba guntu yake ba, ba bultu yake ba, ba siriri yake ba, ba mai jiki yake ba. Annabi ba ja yake ɗau ba, ba fari yake fat ba, sanar kuma ba baki yake ba, shi yana saka-sakiya ne. Ina fatar mun gane. Da ma makamantar waɗannan sifofi ɗin. Wannan sifansa khalqiyya, sai kuma sifansa, sai siratuhu qabla al-bi'sa, labarin Annabi kafin a aiko shi da annabta. Daga lokacin da aka haiho shi, me ya faru a haihuwarsa, me ya faru da shi, kamar hadisa da ya faru na shaqqu sadr, saga ƙirjin Annabi da aka yi, kamar aurensa da Nana Khadijatu bintu Khuwailid. Kafin aure Akwai abin da ya faru irin tafiyansa kasuwanci da Maisara. Kafin wannan akwai irin zuwansa gwajar wato Warakatu bin Naufal bin Abdul Uzza da ma makamantan waɗannan. Ana ce da ita sunna, wato siratuhu qablal bi'sa, kafin a aiko annabi da annabta, labarinsa da ya faru ana kiranta sunna. Jama'a, muna ganewa? Sai kuma na siratuhu ba'dal bi'sa, labarin annabi da ya faru bayan an aiko shi da manzanci. To waɗannan ababe guda bakwai a gujar malaman hadisi su ake kiransu sunna. To idan aka ce ga ayar Alkur'ani ta zo, to ana fassara Alkur'ani ne da ɗayar waɗannan abin da ya faru na sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, mun gane? To sai mu ce yanzu wacce sunnar ce za ta fassara mana? Sunna kauliya ko sunna fi'iliya ko sunna taqaririya? Su ne sunna a gwajar malaman usulul fiqh da suka ce waɗannan da su ake fassara aya. Abinda annabi ya faɗa tabbas fassarar aya ce, don Allah ta'ala ya ce litubayyana linnasi ma nuzila ilayhi, dan an aiko ka ne ka yi wa mutane bayanin abinda aka aiko su, abinda aka saukar zuwa gare su. Na biyu, aikin annabi fassara ne na ayoyin Alkur'ani. To sai mu koma zuwa ga ayyukar manzon Allah da Allah ya saukar masa da wannan aya: ya ayyuhal ladina amanu idza kumtum ila salah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn, har zuwa ƙarshen ayar. Sai mu ce to yaya annabi yayi? Shin annabi wanke kafa aka ga yake yi ko shafar kafa aka ga yake yi? In dai shafa yake yi, to sai mu ɗauka shafa ita ce abinda ayar take nufi. In dai kuwa wato wankewa yake yi, to sai ya zama wanki shine abin da yake musulunci. Jama'a, mun gane wannan? To da aka samu hadisin Usman bin Affan ya tabbatar mana cewa wanke kafa annabi yayi. Hadisin Abu Hurairata ya tabbatar mana wanke kafa annabi yayi. Ina fatar mun gane. Saboda haka hadisai maɗuɗai da suka zo sun zo ne suna bayani akan cewa wanke kafa annabi yake yi. To ga kuma hadisul qauliya. Alqauliya, a zance na manzon Allah an samu cewa wata rana yana zaune ya kalli wani sahabinsa ko Sa'ad yana alwala, sai ya sa hannu zai yi shafa akan kafa babu hufi. Sai annabi ya ɗaga masa hannu ya ce wailul lil aqabi minan nar, bone narko lungun kwarin azaba ya tabbata akan diga-digai da aka shafe su ba a wanke su ba a wuta gobe kiyama. Kenar kaga idan kana da damar ka wanke kafa ka shafa, Allah ba zai karɓi alwalar ba. Jama'a, mun gane? To sai mu dawo, menene dalili da yasa su waɗancan malaman suka ce shafa za a yi ba wankewa za a yi ba? Dalili da yasa sun bi sun tafi akan wato larabci ne. A ka'idar larabcin ma sai suka yi kuskure. Ka'idar larabci shi al'ataf, idan aka yi atafin abu, ma'ana aka haɗa abu akan misali da aka ce famsahu wamsahu bi ru'usikum, sai aka ce wa arjulakum, wannan wawun ɗin nan akan me aka yi adafinsa? Akan al'arjul, jam'i ne na arrijil, haka ne? Arrijulu kafa, arjul sai zamanto shi jam'u taksir ne. Jama'a, muna ganewa? To ku duba da aka ce famsahu wamsahu bi ru'usi, bi ru'usi, ku dubi ra'asun nan wasalin kasa yake da shi ko sama? Wasalin kasa. To shi kuwa a ka'idar shi al'atafu, in aka samu al'ataf za a samu ababe guda uku. Abu na farko za a samu al'ataf, abunda aka yi jingina a kansa, abunda aka yi adafinsa. Sai a samu al-ma'atuf, wanda aka jingina akan wanda aka jingina da shi. Sai a samu harful ataf.
Wato harafi da ya haɗa tsakanin wancan da wannan. To ku duba a nan, ar-ra'su, ar-ru'us su ne abin da yake ma'aduf ko? Su ne ma'aduf, abin da aka jingina ar-rijlu, al-arjul a kansu, al-arjul su ne ma'aduf ɗin. Ina fatar mun gane. To menene ya haɗa su? Shine alwawu, wawun, wa arjulikum, famsahu bi ru'usikum wa arjulikum. Jama'a mun gane wannan? Ba a gane ba ko? Wannan yaren ɗalibai ne. To da aka ce ru'usi sai aka ce arjula. To kalmar arjul ɗin nan malamai suka ce in ka sa la'akari arjula aka ce, ba a ce arjuli ba, tunda kuma shi wato munsarif ne, yana iya wato ɗaukar wasalin sama ko wasalin kasa. To da a ce akan arru'usi aka jingina shi, to da zai zama wa arjulikum, kamar yadda yake a kira'an Warshu ko wa arjulikum ilal ka'abain. To sai malamai suka ce a nan da aka ce wa arjula ba a nufin famsahu bi ru'usikum wa arjulakum, ba a nufin shi ma shafa za a yi, domin an yi adafinsa ne akan faghsilu. In kuka sa la'akari wujuha yana da fataha, mansub ne, shi kuma arjula ya zama ma'aduf, to zai zamanto ya zamanto kuma mansub bayan abin da yake bayansa shi majrur ne. Malamai suka ce a nan a sai an yi ma'adufinsa akan wujuh ne, don haka sai ya zamanto faghsilu wujuhakum waghsilu arjulakum. Kenan sai ya zamanto wanke kafa za a yi a ka'idar larabcin ma. Sai kuma mas'ala ta biyu har yanzu, kira'a da ta zo da cewa wa arjulikum, malamai suka fassara suka ce to sai mu duba shi ma a cikin sunna a yaushe annabi ya yi shafa. Sai muka samu cewa a cikin hadisai duka annabi ya yi shafa ne a lokacin da yake da hufi a kafansa. Sai mu ce kira'ar wa arjulikum a lokacin da annabi yake da hufi sai ya zama wa arjulikum shafa ake yi akan kafa. Jama'a mun gane wannan? Na tabbatar rabinmu da kwata watakila ba su fahimci maganan da na yi akan ma'aduf, adaf da sauransu ba. Amma dai wannan ka'ida ne na nahawu, abinda dai ake so a fahimtar da mu don wanda zai tafi akan cewa wancar shine hujja ya gane cewa wancar din ma ba hujja bane a musulunci. Jama'a mun gane? To zaka ga wato kamar 'yan shi'a wannan suna shafa akan hufi, suna shafa akan kafa ko da ba su da hufi. To wannan kuwa kuskure ne a fahimta bisa dalilai da muka kawo. Ibn al-Arabi al-Maliki, Allah ji kansa da rahama, yake cewa tawatara ghaslur rijlaini wa naqala khalfan an salafin. Yace kai wannan maganar ma bayani akan wanke kafa bayanai ne da suka zo mutawatiri, bayanai ne da suka zo mutawatiri daga gwajar wato wanda aka karɓo daga gwajar khalafu suka karɓo daga gwajen salafu, salafu na salih. Sai mas'ala ta gaba shine addalk. Addalku shine cuccuɗawa, cuccuɗa gaɓoɓi da ka wanke, shine imrarul ma alal maghsul bil yad, wato gudanar da wato hannu akan wato gaba da aka wanke shi, ka goge bayan ka zuba ruwa. Wannan shi kuwa saboda hadisin Abdullahi dan Abbas wadda Imamul Bukhari da Muslim da Tirmizi da Nasa'i suka rawaito wannan hadisin, ya ce bittu inda khalati, na kwana gwajar ya fendo na Maimuna a wani daren, faqama annabi sallallahu alaihi wasallam min al-layl, annabi ya tashi, fatawadda, yayi alwala min shannin mu'allaq, daga wato salka wanda yake rataye, yayi alwala wudu'an khafifa, alwala sassauka.
Yukhaffifu amru wa yuqalliluhu, yana nuna shi ɗan kaɗan ne haka nan. Wa qama yusalli, sai annabi ya tashi yana sallah, sai na zo na bi shi. Alhadis, sai kawo sauran hadisi. A cikin hadisin ya nuna cewa annabi ya yi mai idan yana wanke hannu yana murza gabar da wato ya zuba ruwa. To wannan shi ya nuna cewa akwai at-tadlik. Sanar alfauru shine almuwalatu, jibantar da alwalar a lokaci guda, ka yi alwalar a lokaci guda. Idan ka fara alwala ba wai ka yi shi ka yi shi ka wanke hannu, ka wanke fuska, sanar ka tafi sungullar ka sake dawowa ka zo ka daura ba, haka ba zai halatta ba a musulunci. Ana yin alwala ne fi faurin wahid, a lokaci ɗaya kawai. Sunanul wudu, sai sunnonin alwala. Idan aka ce sunna, ma yusabu fa'iluhu imtisalan wala yu'aqabu tarikuhu tahawunan. Idan aka ce sunna shine abin da idan ka aikata shi zaka samu lada da aikata shi, amma ba za a maka ukuba ba idan ka bar shi ba domin wulakantawa ba. Idan ka bar shi don wulaƙanta ibada, to kana da zunubi, zunubin wulakantar da ibada. Jama'a mun gane mai sunna? Wa sunanuhu, na yana daga cikin sunnonin alwala ghaslul yadaini, wanke hannaye, ilal qu'aini, zuwa ku'i, wuyar hannu, wancar marafiq wato gwiwar hannu, wannan kuma ko rich hand, wannan wuyar hannu ɗin nan shine ku'ain. Inda shuru'i, yayin fara alwala din, yayin fara alwala. Karwai daga tashinka kawai, musamman ma ko kayi bacci, kana farkawa ka sa hannunka a cikin ƙwaryar ruwa. Imamun Tirmizi rahmatullahi alaihi ya ce shi a fahimtansa wannan hannun ba zai ɓata wannan ruwar ba, sai dai idan dama akwai najasa ɗauki a jikin wannan hannu ɗin. In ka sa daga tashinka daga bacci ka sumbula hannunka a cikin ruwa ka yi alwala da shi, ya ce baya ɓata ruwa, ba zai hana kuma a yi alwala da shi ba, da sharaɗin in babu najasa a wannan hannu ɗin. Imamu Ahmad bin Hanbal cewa ya yi da aka tambaye shi, mutum ne ya farka daga bacci sai ya sa hannun shi a cikin ƙwaryar ruwa, ya kake gani? Ya ce ni a fahimta ta ina ganin inda so samu ya zubar da wannan ruwan ya ebo wani ya sake alwala da shi. Jama'a mun gane? To kenan a sai idan ka zo za ka yi alwala ɗin sai ka kamfaci ruwan kamfata, sai ka wanke hannun wankewa sau uku. Wannan shine abin da ake nufi. Wal madmada, da kuma kurkurar baki, ka kurkure bakinka. A Hausa muna ce kuskure baki ko? A kuskurewa kan za ka raunata bakin ne ai. A kurkure baki, ka kurkure, ka kurkuri ruwa shine ka ja ruwa, jazbul ma wa majjuhu, ka ja ruwa ka kai shi gefen dama da hagu da ƙarfi, saboda ya fitar da debris, wato food debris da suka makale a tsakanin interproximal surface, wato wannan distal da mesial ɗin hakorinka. Me kenan? Akwai me ake cewa da Hausa ne? Tsakanin hakori da hakori ba akwai wasu ramuka ba? To waɗannan ramukan likitocin hakori sukan kiran shi interproximal surface. Mun gane wannan? To wannan tsakanin hakori da hakori ɗin, idan ka kai ruwa ta gefen nan ka sake dawarwa da ƙarfi, to zai tafiyar da wannan datti da suka makale a tsakanin wannan hakori ɗin. Shine almadmada, kurkurar baki. Walistin shaq, da shaƙar ruwa, mutum ya zuki ruwar da hancinsa tare da jan numfashinsa. Walistin thar, da kuma fecewa, bayan ka ja ya kai zuwa ga bontolomin hancinka, wannan abun da yake ja na hanci ɗin nan, in ka ja ya je zuwa gare shi, sanar sai ka sa hannunka asababa da al-ibham, babban yasa ɗin nan, akan wato wannan guri mai laushi na hancin, sai ka feco shi. Wannan shine kayi al'in, wato ka koro shi waje, shine wato al-istinthar, istinthar, fecowa zuwa waje. Wa raddu mashir ra'as, da kuma dawo da shafan kai. Tafiyar da shafan kai zuwa baya farilla ne, dawo da shi zuwa gaba to shi kuma sunna ce. Wa mashul uzunain, da kuma shafar kunnuwa, shafan kunnuwa. Wa tajdidul ma, da sabanta ruwa, lahuma a gare su, ga su yasunka zuwa kunnuwarka. Ina fatar mun gane. Amma ya tabbata a hadisi ko baka sabanta su ba, shari'a ba za ta kama ka da laifi ba. Don an tambayi manzo Allah, annabi ya ce al'uzunani minar ra'as, al'uzunani minar ra'as, kunnuwa suna daga kai ne. Ma'ana idan kai shafan kai, to wannan in ka wanke kai shafan kai sai kai me? In kai shafan kunnuwa sai ka shafa kanka. Ina fatar mun gane. In mutum bai canza ruwa ba, babu laifi, amma da zai canza to shi ya yi sunna. Shine tajdidul ma. Wa tartib, da kuma jeranta waɗannan sunnoni, wa tartibu bainal fara'id kenan, jeranta tsakanin farillai, daga kayi fuska sai hannu, daga hannu sai shafan kai, daga shafan kai sai kafa. Wannan shine abin da ake nufi da tajdid, shine ake nufi da wato tartib. Na'am. E, lahuma ga yasu, amma asalin huma ɗin ga kunnuwan ne ake nufi. E, je wato sabanta ruwa ga wannan kunnuwa ɗin. Misali yanzu idan mutum ya wanke fuska, idan mutum ya wanke hannunsa, ya wanke, ya kurkure baki, ya shaki ruwa, ya feco, ya wanke fuska, sai ina zai wanke hannu. Idan ya wanke hannunsa zai mai, zai shafan kai. To balal da ya rage nan, to shine muka ce yana da dama ya shafa kunninsa da su. Amma inda zai iya sai ya ɗauki, sai ya sake ya kamfaci ruwa wa yasunsa, sai ya kai zuwa lahuma ga kunnuwansa. Eh, mun gane wannan? To wannan mun karanta hadisin Usman bin Affan na baya. A cikin hadisin Usman bin Affan za mu samu waɗannan gaba ɗaya waɗannan sunnoni ɗin. Kurkurar baki ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kurkure bakinsa a hadisin da ya gabata, wadda Abu Huraira ta yake cewa ra'aitun nabiya sallallahu alaihi wasallama mumadmidun, yana mai kurkure baki, wastan shaqa, ya shaki ruwa, min kaffin wahidin, da tafi ɗaya. To wannan kuma ya tabbata a sunna, kana iya ka yi alwala, in ka zo alwala, in ka zo za ka shaki ruwa da kurkurar baki. In za ka kurkuri ruwa a bakinka da ka shaka a hanci, to za ka ebi kamfata ɗaya sai ka kurɓa, ka kurkure bakinka, wanda ya rage ka shaka a hancinka ka fece. Sanar sai ka sake ebawa, ka kurkura a bakinka, sai ka shaka a hanci sai ka fece, mun samu biyu. Ka sake ebawa ka kurkura, sa'anar ka shaka ka fece, ka yi uku kenan. Da kurkurar baki da shakan hanci ya zama lokaci guda. Wannan sifa ce tabbatacciya, kuma wannan ita ce ma annabi ya fiye yinta. To kana da kuma dama ka ebi ruwa ka kurkure bakinka so ɗaya ka zubar, ka sake ebawa ka kurkure bakinka ka zubar, ka sake ebawa ka kurkure baki ka zubar, ka sake kuma ebawa ka kai hanci ka shaka, ka sake ebawa ka kai ka shaka, ka sake kaiwa ka shaka. Jama'a mun gane? To kana da dama kai alfaslu bainahuma ko kai aljam'u bainahuma. Alfasl bainahuma sai zama kullun bi salasu gharafat. Baki zaka kamfaci ruwa sau uku gare shi, hanci zaka kamfaci ruwa sau uku gare shi, In kuma kai aljam, sai ya zamanto da baki da hanci kamfatar ruwa ne, sai ya zamanto bi gharfatin wahida, kowanne da kamfata guda ɗaya za ka yi masa, wato za ka kurkuri bakin ka shaki ruwa. Mun gane wannan? To sanar abu na gaba shine tartibul fara'id ɗin, jeran tafarillai. Jeran tafarillai kuwa ya tabbata a hadisi, annabi ya ce ibda'u bima bada Allahu bihi, ku fara da abin da Allah ya faro da shi. Annabi ya ce ibda'u, ku fara, bima bada Allahu bihi, da abin da Allah ya fara ambatawa. Haka nan a aikin haji ya ce musu ibda, da suka tambaye shi da Safa da Marwa wanne za mu fara, sai annabi ya ce ibda'u bima bada Allahu bihi, ku fara da abin da Allah ya faro da shi. Allah ya ce inna safa, kafin ya ce Marwa ko, to sai a fara da dutsen Safa a je Marwa, ba daga Marwa a je zuwa Safa ba. To a nan kuma sai mu a nan ka'idar sai ya yi aiki, ibda'u bima bada Allahu bihi, ku fara da abin da Allah ya fara ambatawa. Me Allah ya fara ambatawa shine fagsilu wujuhakum, ba wajhu shine farko ba, wa aydiyakum ilal marafiki, sai mai wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'abain. Ina fatar mun gane. To bari mu yi shi filla filla. Da aka ce faghsilu wujuhakum, a fuska akwai sunnoni guda biyu, haka ne? Akwai hanci da baki, suna daga cikin sunna, haka ne? To hanci da baki kaga sunna ne, sun ɗauki wannan ɗin gaba ɗaya. Sanar idan da ka zo kai, annabi ya ce al'uzunani minar ra'as, kunnuwa su kuwa suna tare da kai ne. Ina fatar mun gane. To wa arjulakum ilal ka'bain, sai kafafuwa. Hannu kuwa ya danganci har da wannan wato alqu'ain. Ina fatar mun gane ko? Saboda haka alwalan cikakke yake. Allah ta'ala ya sa mun dace. Insha Allah ta'ala naktafi bi haza, ina ga media yana nuna min lokaci. To idan Allah ya kai mu sai mu tashi akan mas'aloli na alwalar. Idan Allah ya kai mu a gaba insha Allah ta'ala akan mas'alolin alwalar, wa man nasiya fardan min a'dha'il wudu kenan. To kuma kafin nar mu je, akwai abin da ya tabbata na ya halatta ka yi alwala sau ɗaɗɗaya, ma'ana ka wanke gaɓoɓinka wankewa ɗaɗɗaya kawai. Ka yi alwala, ka wanke hannu ɗaya, kurkurar baki ɗaya, hanci ɗaya, komai ya zama ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya, ya halatta haka. Na biyu, ya halatta ka yi shi bibbiyu bibbiyu, ya halatta kuma ka yi uku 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 uku, amma yi huɗu biyar wannan bai halatta ba. Jama'a mun gane? Saboda almubazzaranci ne da kuma bid'a ne wa addini. To saboda haka sai mutum ya kiyaye, kar ka kara sai in ya zamanto akwai larura na rashin wani gurin bai taɓa ruwa ba. To kuma mu fahimta, kai ne ka wanke ɗaya, biyu, uku, amma sai aka zo aka samu a gwajar a gabar daga cikin gaɓoɓin alwalarka akwai lum'a. To wannan baya a matsayin wankewa uku, yana a matsayin wankewa ɗaya shi ma idan ka gyara lum'a ɗin. Jama'a mun gane? Yawa, Allah ya sa mun dace. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Hadha huwa ma indi wa billahi tawfiq. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Na fata.